Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Khadija.
Na'am ya.
Bismillah.
Ya.
Yawwa. Wato na kira ki ne don mu yi magana ta fahimta kuma ta ƙarshe. Na aikata miki laifi ne. Na yi miki wani abu ne wanda ya hana ni jin daɗin rayuwata. A kullum babu abin da yake takura min kamar wannan. Saboda haka shi sa nake so mu kawo ƙarshen maganar nan, a kawo ƙarshen zancen nan. Ni gaba ɗaya so nake in bar duniyan nan.
Ba na so in ci gaba da rayuwa a doron duniyar nan saboda wannan laifin da na aikata miki. So nake mu kawo ƙarshen abin a yanzu. Dija.
Menene wannan, yaya?
Ki riƙe kawai, Khadija. Karɓi ki kashe ni. So nake ki nima min wannan wukar. Ki caccaka min in mutu.
Yaya, ba zan iya kashe ka ba wallahi.
Ki karɓa ki kashe ni ce.
Ni ko ma me kai min na yafe maka wallahi.
Khadija, so nake in bar duniya, Khadija. Khadija, ba na so in ci gaba da rayuwa. So nake in bar duniya. Ba na ƙaunar zama ta a duniya saboda laifin da na aikata miki, Khadija. Dan Allah ki karɓa ki kashe ni, Khadija.
Yaya, lafiyar ka kuwa?
Na ce ki kashe ni kawai ni. Lafiya ta kalau, Khadija. Khadija.
Ya kashe ka ba.
Khadija, dan Allah ki kashe ni, Khadija. Khadija.
Ka wallahi ni ba zan iya kashe ka ba, yaya. Na yafe maka ko ma menene. Ko ma menene na yafe maka wallahi. Na yafe maka. Kuma zan ci gaba da yi maka addu'a Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya, yaya.
Khadija. Kin yafe mu?
Na yafe maka.
To dan Allah. Dan Annabi wannan magana kada wani ya ji ta.
Wallahi ba wanda zai ji.
Kada wani ya ji ta, Khadija.
Wallahi yaya, ni dai sai in ga kamar ka samu matsalar taɓin hankali. Ka yi haƙuri da kalamai na.
Lafiya ta kalau. Hankalina.
Yaya. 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 You are not all right.
Ẹ gbà mí o, kí leléyìí? Kí làlájì kọ yìí? Ẹ̀yin ará ilé ìdá, ina mutanen gidan nan? Ku fito, ku fito, ku fito. Me wannan? Ya Fendo?
Na'am.
Duk ku fito.
Lafiya? Me faru, me ce?
Wai ya ku family na, ina mai baku haƙuri. I have relocated to Lagos saboda in samu kusanci da personal doctor ɗina. A yanzu babu abin da ya fi min mahimmanci in ba lafiyata ba. Ba zan ɓoye muku ba, da ku da 'ya'yanku mata ba kwa bani farin ciki. Farin ciki na guda ɗaya na Adam. Adam Stega babban ɗana. To shi ma gashi ya lalace da shaye-shaye. Aure na da ku yana nan, duk abin da kuke buƙata ku tuntubi Goggo ko kuma accountant ɗina. Ku yi haƙuri, mijinku Ibrahim Antonio. My God. Kai.
Anti Bola, yanzu ya za mu yi?
All this, where will I start from?
Mun shiga.
Dole mai san yadda za mu yi mu gyara. Mu gyara, laifinmu ne mu muka jawo.
My God.
Kamar ya laifinmu? Eh mana, mun lalata tarbiyyar Adams. Mun jefe Adam, mun kore shi. Gashi ne yana nema ya raba mu da mijinmu ya mutu. Asiri ya tonu.
Ban san sanda aka jefe shi ba, 'yata ɗaya ku ne za ku yi fama.
To. Da ni kuka jefe shi?
Ke mahaukaciya ce, dan yarki ɗaya sai ki dinga wannan haukan?
A'a, kun yi wani lafazi yanzu ni ban gane ba. Ta yaya aka yi aka jefe Adam? Ina ciki.
Aka ce ya lalace, ya zama yana shaye-shaye.
Wato Liti, lokacin muna yara idan ina buƙatar abu na sa damuwa a cikin neman abun, sai a riƙa ce min in yi haƙuri, lokaci ne. To kuma lokacin nan ni har yanzu na kasa ganin shi. Kuma in ka kula fa, lokacin nan ba yana nema ya ƙure mana ba kuwa?
Basho kenan. Wato gaskiya al'amarin abin dubawa ne. Yanzu yawanci abokanmu wanda muke tare da su sun yi kuɗi. Wasu ma fa a baya mu muke taimaka musu, amma wai gashi ganin su yana mana wahala. Wannan wace irin rayuwa ce wannan?
To gaskiya Liti, ni ina son duk hanyar da za mu bi ko ta halin kaka mu fai kuɗi.
Eh, ko don rufin asiri ma kawai ba?
Haba Liti, ana magana a yi kuɗi kana magana rufin asiri? Kuɗi nake gaya ma, kuɗi ya kamata mu yi kuɗi.
Basho, bari ka ji in gaya maka. Ba a yin kuɗi sai masu kuɗi sun buɗa maka hanya.
To ka san wani abu?
She's my one and only. My only heart. All you got to know. I'm gonna talk about my love is true. She takes care of me, yeah. Just to be my mother, do that's true, yeah. When she wakes up in the morning, the first thing that comes.
Hi.
Hello.
You don't know me? Yeah, you don't know me. My name is Adams.
Okay.
Can I sit?
Yeah, well done.
Yeah, I've seen you the other day. You're having some issues with the. I was there when someone was trying to make a jest of you. That is it that you don't have a father?
You don't have a father.
That's too bad. That's very wrong of him.
It's one of those things. That's life. Such is life. Oh, someone calling you. Can pick your call.
Yeah. My dad.
Oh, your dad? Oh, pick your call.
You don't know my dad. If I pick the call now, he will tell me to come back home. You know, I just moved to Lagos. I'm from Kano. So he will start telling me that I don't know much about Lagos. He don't want me to get lost.
It's a sign of respect, even if you're not going home. I wish that I have someone that I call a father. I always wish. Please pick the call.
You see, you don't know my father. Just leave him. When he's tired, he will stop calling. The night is still young. I came with some guys, sir, but we keep in touch. I'm just new. I'm trying to make friends here. So I'll come back and pick you. I'll collect your number.
No problem.
All right. All right.
Someone has a father calling him. He doesn't.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a. An tashi daga nan? Sannu da zuwa. Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya.
Gajiya. A gida.
Lafiya ƙalau wallahi.
Kwana biyu kin ji labarin Adams kuwa?
Wallahi har dai yanzu shiru, ba wani labari.
Na ji daga tushiya mai ƙarfi an ce ya yi aure a Legas, amma ni na san ba aure ba ne, zaman daduro yake a wannan Legas ɗin. Ana ta cewa Adam zai zama mashahuri mashahuri, ashe mashahurin ɗan iska zai zama a Legas.
Ba mashahuran 'yan iska sai da kuka haifa a gidanku? Ga 'ya'yanku can su ne mashahuran 'yan iska? Ni wallahi jikana ba ɗan iska ba ne. Ba haifan min jika ɗan iska ba.
Au zafi ya miki dan na ce Adams ya zama mashahurin ɗan iska? To na faɗa na ƙara na ce ya zama mashahurin ɗan iska a Legas.
Da ke da ku da ƴaƴayenku su ne mashahuran 'yan iska. Jikana ba mashahurin ɗan iska ba ne.
A cikin kina ji dan an gaya mata.
Ke kuma kika ɗauko ƙafa kamar gulmaciya kika zo yawon gulma gurin yarinya 'yan cikin cikin ki. Kika zo za ki gulma. Za ki gulma.
Haka lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Munafuka.
Haba Hajiya. Yaya za ki tsaya ana ta fama wannan cece kuce da
Ta tako kafa ta ɗaya gulmata ta zo cikin gidan nan tana zagin jika na tana cewa mace hurin ɗan iska da aka haifa.
Hajiya ganin me ya kawo ki?
An mata tijaran idan kina da abin da zaki yi ki ku ba ku ji abin kunyar da kuka zo ba har kike wani me haka Hajjagana zuwa na yi in ga muku fa labarin Adams ya zama yan iska ko ba ku ji ba?
Haka kawai ba za ki bata ta jadda abin da take ji ba, ki zo ki same ta ki zo ki yebo tsufan ki ki zo kina mata gulma magulmaciya.
Na faɗa na ƙara, Adams ya zama mashahurin ɗan iska, sai dai in mutuwa zaki ki mutu, in kuma hanjin cikin ki ne zai fito daga bakin ki in gane kina bakin ciki.
Ga su nan kin kuɗin ki ne kun ajiye su a gida, ɗauki kurtun ki bibi ki fita ki ba mu guri. Ki ebi kurtun ki bibi ki tafi ki ebo ciki ki ko hanya ki kawo kuna gurin yar cikin ki.
Mu je, yi haƙuri dan Allah ki rabu da ita.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation cleanser magani da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallahi tallahi Anti Bola ba zai yiwu ba, dan ba za mu taɓa yadda ba. Za ta zo ta same mu ne. Muna nan.
À ń dúró dè. Àwọn ètò ẹ̀ ń sọ nǹkan mi tó rálábòsí náà gbogbo yín kó ṣe kílíà náà dé nù.
Mu dai shata layi, renin ya isa.
Daidai da zamanin ta warki ne mu daidai ƙugunta ta zo ana jiranta.
Sai wani kira kuke min kamar na wani ɗaukar rai.
Ke, wannan wani irin rashin mutunci ne za a dinga bada kuɗin cefane wani tsugul tsugul? Alhaji kuɗin wata yake bayarwa, kuma na watan za a bayar, ba wani gwaggo da za ta canja.
Yadda take so haka za a yi, yadda ta dama haka za a sha, idan ba za ku kansa ba ku bari.
Kaffa ki manta nan gidan mijinmu ne. Ke kuma kanwa miji daga ina zaki zo ki ce wani? Gwaggo ta riga ta haifi Alhaji. Abin da muka ga dama za mu yi a gidanmu, ba za ki zo ki takura mana.
Bari in gaya miki ya Turai, ai bata san darajar zaman gidan miji ba, dan da ta san darajar zaman gidan miji da bata baro gidan mijinta ta zo tana sa mana ido a gidajen namu mazan ba. Da a samta ta ɗaura sada ɗan largita amin a ɗaura na min rashin kunya handir sare.
Amma gana ani daraja gurguda ma jodi anu nya.
Fewre mere an be addama be dadama on ɗoɗana min fewre. Mu ba za mu ɗauki wannan renin wayan da wulaƙanci ba, bari mu gaya miki.
Bọ́lá Diana Wambe, ki koma ki je ki samu goggo ki gaya mata mu ba za mu taɓa yadda ba. Muna karɓan kuɗin abinci sati-sati. Yadda Alhaji ke bayarwa wata-wata haka za bayar. A jagana ki tura mata account. Duk kuɗin a turo mana na wata. Yes. Ní ìrànà ẹni tí ò nílé ọkọ gbé tó wá fẹ́ máa fẹ́ lá nílé ọkọ tiwa.
Wallahi yanda ta dama haka za a sha.
Baki san darajar gidan miji ba, shi yasa kike takura mana a gidan mijinmu.
Dole ma abin mu saki. Gidan mijinmu ne ba mai takura mana. Haka kawai to ni kan yaso da ba zan ce kawai dan gidan an ce kan kwana nawa ne? Kwana nawa ne za mu
Ba rashin tarbiyyar ne ya ta bata iya zaman nata gidan
Na ce muku layi za mu sha to gwaggon ma ta riga ta haifi Alhaji.
Za ta zo ta same mu ne, ta je ta gaya gwaggon, ta gaya wa gwaggon. Muna nan muna jiran ta da ita da gwaggon ta gaya.
Yaya za a yi baki kuɗi ke ba za ki ce a ta haka za ta dinga sata.
Haka ne.
Za a sassai kayan ɗaki ba.
An san daɗin kuɗi.
He deserves an absolute respect. You should be thankful for having such a wonderful father, someone like him being your father.
Max, you don't understand. I love my father. He has been kind to me. But anytime I remember how he treated my mother, how he sent her packing, I feel pain in my heart.
Mothers are precious.
Bayan mun baro Kano mun da Lagos, babana jikinsa ya yi zafi, ya kira Dr. Raf yana faɗa masa wai ko bayan ransa kada in ce a bani gado, babu ruwana da gadonsu. Ya ce zai bani wani kaso mai yawa a dukiyarsa. Kaina ya ɗaure, yaya ɗa za a ce ba shi da gadon ubansa? Ina laɓan na jin su, sai na ji yana faɗa wai na lalace, wai na shaye-shaye. Wannan abin ya sama gaba ɗaya ni duk ya fita raina.
I leave all this. Join me. Before I leave, he will join me.
You have to tame him.
My dad complained bitterly about my attitude. He told Uncle Raf he's no longer proud of me as his son.
Fake as a faking habit. Do you understand?
You mean he might be faking it even now?
I'm sure his illness has to do with the law of karma and nemesis.
Hello, Dr. Raf. How is he now? Oh God, again? How is he feeling? Okay. It's all right, okay. Just take care of him, please. Okay.
Aunty Bola.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi. Me faru?
Jikin Alhaji kuma ya tashi.
Hasbunallahu wa ni'mal
Yana gida ko yana asibiti?
Sai kasance a asibiti kenan, tunda personal doctor ɗin shi ne zai ɗauke shi ne kai shi asibiti.
What is going on? Mama, me ya faru?
Mommy, me ke
Me ke faruwa?
Jikin baban.
Me ya faru jikin baban nan haka?
Za a ji sai dai addu'a.
Yau jikin baban nan, Allah ya bashi lafiya. Yau asibiti, gobe asibiti. Allah ya kawo ƙarshen wannan lamarin.
Za mu yi sai dai mu yi ta addu'a.
Don't you want to come and see your father? Your father is dying. You have to grow up. You have to become a man. Be responsible. How can you not come and see your father on his deathbed? You're lucky you have a father like Don.
Uncle, I'm busy. I'll see you guys tomorrow, eh? I'm together with Yvonne. You know how much she means to me. I don't want to go and leave her all alone. I'll see you guys in the morning.
Listen to me. If you play your cards right, you will never lack again in your life, even for four generations.
Hello, Dr. Raf. What? You call Adam is not with you? What's the meaning of that? He's supposed to be with you and stay with his father. All right, no problem. We will be on the next available flight to Lagos. No problem. Just take care of him. We are coming. It's all right.
Sai turanci kike taya muna zaune ba mu san me kike.
Ba za yi turanci ba. Dr. Raf ke gaya min yanzu wai ana ta neman Adam ya zo ya zauna da uban. Ba same shi ba. Wai na tare da wata budurwarsa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Balbina, ki yi mana checking if there is any available flight online. Ki mana booking ko ni da Yafendo sai mu wuce Lagos yanzu.
Okay, ma.
Anya kuwa. Anya Adam yana neman albarka? Wani irin ɗa ne wannan, a ce mahaifinka ba shi da lafiya yana kwance, a kira ka ka zauna da mahaifinka, a ce kana gurin budurwa.
An gaya miki, an ce miki kowane ɗa ne yake ɗa?
Ka ya gane kenan, kuna bani mamaki. Wai in gaya muku, Adam duk abin da ya yi wannan ko ba wani abin mamaki bane, abin da ya fi haka ma zai iya aikata.
To me kike nufi ke kuma?
Ku dai ku bar kaza a cikin kashi.
Allah.
A to.
Baba ta. Gashi. Balbina, ki da jiki mana.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Maid! Maid! Maid, where are you? Please come. Maid, where are you? We have a situation here. Where are you, maid?
Please give me, sir. Start your medication. Sir. Sir.
Baba, stay.
Sir. No. Sir. Sir.
Yeah.
Talk to me, sir.
Baba.
Please talk to me.
Ah. Ah.
Sir.
Baba.
Sir, talk to me.
Baba.
Talk to me. I'm here.
Please don't die, Baba. Please don't go.
Sir, no.
Please.
No.
Please, Baba, don't go. Please, Baba, don't.
No.
Please. Baba, I'll make amends. I will change. I'll be a good boy, Baba. Please don't die.
No.
Please don't go and leave me, Baba.
No, you don't.
Baba, please don't go and leave me, please.
It can't be.
Ah, Baba.
It can't be.
No. No.
Wannan yanzu ni fa ban samu next available flight zuwa Lagos ba fa.
Haba Balbina. Zo, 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 zo in gani, taho.
I'm still trying.
To gara ki trying din. Ki ta yi dai, ki ta yi dai har mu samu.
To shi.
Ki ta yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dr. Aliyu, Lafiya ka shigo, yara suna ta sanda zuwa, ka ki magana, ka yi shiru.
Yanzu nan dakta ya kira ni daga Lagos. Ya ce ya kasa kiran ku sanar da ku.
Me yake faruwa?
Allah ya yi wa Alhaji rasuwa.
Mommy.
Na'am, Adam.
Mommy, na wuni.
Ya ƙarin haƙurinku?
Alhamdulillah. Mommy, ki haƙuri, na yi miki laifi.
Wane laifi kai min, Adam?
Wato kafin baba ya rasu ya sa Dr. Raf ya kira ni cewa wai akwai wani saƙo na sirri da yake so ya faɗa min in gaya miki. Na tare da budurwata a lokacin, ban samu na je ba har ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Adam, kaga irin shashancin naka ko? Yanzu gashi ya ce yana da wani abin da zai gaya maka game da ni. Amma don tsabar shashanci shine ka je ka zauna can wurin budurwarka. Allah dai ya shirye ka, Adam. Yanzu yaushe za ka dawo?
Ni mummy, ba na so kina min maganar na dawo kanan nan wallahi. Ni gaskiya ba rana.
Anya Adams, kana lafiya kuwa? Eh? Tun da ka tafi ka canza ɗabi'unka gaba ɗaya, yanda kake min magana ma kamar ba kai ba. Haba Adam.
Ta ai mummy, shi baban ne yawa yake. Ya ta takura wa mutum.
Yawa yake? Baban naka ma rigayi? Adam, sai an jima. Allah ka shirya min wannan yaro. Ai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina yininku?
Lafiya.
Lafiya ƙalau. Ya kuka ji da haƙuri?
Haƙuri sai ma'aiki.
Allah ya ji kansa.
To, mu mun fito za mu tafi gidan rasuwa. Kina ji? Ke ki zauna. Kar ki ce za ki je, saboda kin ga idan kika je ma ba a rigimar ne ba ta karewa a ta so tsogulo-gulo, gashi gidan rasuwa. Bai kamata ba. Ki zaman ki, ke ma nan za a dinga zuwa gaisuwa. Mu ma muna gaisuwar dawowa za mu.
Gaskiya ne.
Kin san ai Ibrahim ɗa ne a gurin mu ma.
Gaskiya.
Siriki ne. Mutumin kirki, Allah da ya ji kan Alhaji Ibrahim.
Amin.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Ki zauna, za a zo mu ma za a zo mana gaisuwa.
Sai mun dawo.
Za mu dawo yanzu nan, kin ji?
To, sai kun dawo.
Hey, hey, come here. Are you up to something? What are those bags for? You leaving? Please, please don't go. Stay with me. Huh?
Tega, I hate to go, but I can't stay. The world is out there for me.
Where are you going to? What do you want me to do? I just lost my father, and the only person I have around me is you, and you're leaving. You guys are driving me crazy.
Tega, I actually
you. Let's go.
Let me go.
Stay with me.
Maid! Maid! Come back here. Maid!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Sir. So how are you keeping up, boy?
I'm really trying.
Looks like you will really have to try harder.
Hmm? I'm here with Consolidated Assets. Eh? You know Consolidated Assets? Assets managers for your father's properties.
Oh, okay.
Yes. And they are here to kick you out.
Eh? Kick me out from where?
From this property. Give me that document.
You must be kidding me.
Look at it. Look at it. Signed, sealed legal document from your father stating that he does not want to see you anywhere near any of his properties.
How could he do this to me? I'm his son.
You were never much of a son to him. In any case, all that doesn't matter. And what matters now is that you have less than 1 hour to leave this property.
Yanzu babana da nake alfahari da shi a duniya ya bar duniya. A baya ya ce a bani kyautar kadarorinsa, amma yanzu gashi an kore ni an karɓe. Me ne masa? Saboda ya ce na shaye-shaye, shikenan na yi laifi ba za a yafe min ba. Ni wai wane ne ni? To yanzu wa nake da shi a Lagos? Bari kawai na je na sami Yvonne ta raka ni mu je gidan Max.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Wannan zama da muka yi zo yanzu muka zauna a kansa, mun zo mun zauna ne domin mu yi rabon gadon Alhaji. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara.
Allah ya ji kan amini na.
Amin.
To gado ba zai yiwu ba sai an san su wane ne masu cin gadon. Wanda nake nufi, babu yadda za a iya raba gado sai an san shi gadon su wane ne za su ci, sannan sai a raba shi. To Alhaji, ba mu san wayannan bayan Allah ya suke da Alhaji ba, kai kamata ka gaya mana domin kai ne amininsa.
Allah ya ji kan amini na. Allah ya gafarta malam, waɗannan su ne iyalan Alhaji. Alhaji ya rasu ya bar mata huɗu wanda suka yi masa takaba.
Idan na fahimce ka, kamar sai in fahimci waɗannan su uku da suke jere su ne matan nasa, sai kuma waccan guda ɗaya da take gefe.
Su ne matansa. Ya kuma rasu ya bar mahaifiyarsa gata.
To waccan fa?
Wannan kanwa Alhaji ce, ga kuma mahaifiya a gurin Alhaji.
To ina son kowa ya saurara a cikin mu ji abin da za mu faɗa. Shi gado Allah tabaraka wa ta'ala da kansa da buwayarsa shi ne ya raba shi da kansa. Mu duba cikin Suratun Nisa'i aya ta 10, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hadhil unthayayn. Ubangiji yake faɗa yake cewa Allah shi da kansa ya yi muku wasiya akan in aka mutu namiji inda duk yake ina da rabon mace biyu. Amma dai ala ayi halin Allah subhanahu wata'ala shine ya raba gado da kansa. Amma abin da nake so da ku, dan Allah mu nutsu, mu sani cewa fa shi mamaci wanda ya faɗi ya mutu, yu'zihi fi qabrihi ma yu'zihi fi darihi, haka manzon Allah ya ce. Abin da yake iya cutarsa a cikin gidansa ya ɓata masa rai, ci masa tuwo a tukunya, to haka zai iya zuwa har kabarinsa ya ci masa tuwo a tukunya ya ɓata masa rai. Ku dubi girman Allah, kar ku dubi tarin wai dukiyar da mijinku ya mutu ya bari, kar kuma ƴaƴayensa, kar ku dubi tarin dukiyar da ubanku ya mutu ya bari. Ku yi ta shargallanku, ku yi asharallanku, domin mamaci idan kai aiki kowane iri ne na lada, in ka cika duniya da aikin lada ba za a ba shi ko ƙwaya ɗaya ba da dukiyarsa. Gashi kuma asali shi ya tara, Amma idan kai aikin banza kai ba daidai ba, sai ya samu kamasho duk abin da ka aikata. Dan Allah ku dubi Allah. Dan Allah ku dubi Allah, ku san yadda za ku yi ku tafi da dukiyar nan ka abi da ita ta hanyar banza. To wannan ke. Sannan kuma za mu yi maganar kowanne a cikinku wani irin nasibi yake da shi yadda Allah Ubangiji ya faɗa. Kowace a cikinku za ta ji abin da ta samu. Allah subhanahu wataala a nan sun Alƙur'ani ya ce, ku matan aure idan mijinku ya mutu ya bakku, to za a raba dukiyarsa da yake da ita gaba ɗaya a tattara ta, za a ɗauki 1/8, shi ne ake kiransa thimini, wanda Bahaushe yake cewa timini. Thimini, shi kuma wannan thiminin shi za a raba shi a ɗau ɗaya a ciki, ku matan nan guda huɗu sai ku tattara a kansa ku raba. Sannan sai mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ya mutu ya batta. Ya batta shi yana da ɗa namiji yana kuma da ‘ya'ya mata. Saboda haka abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bata, za a bata sudusi. Shine 1/6 na dukiyar Alhaji. Za a raba dukiyar gaba ɗaya gida shida. Za a ɗau ɗaya. Ita kaɗai sai a bata kaso ɗaya. Wanda su matan aure sai an raba gida takwas, su huɗu sai su haɗu a kai.
Allah ya gafarta malam, abin da mahaifiyarsa ta samu shi za a fara cirewa ko kuwa ya abin yake?
Ni aka fara aure malam, ni ce uwar gida mai 'ya'ya uku. Da amarya da ta zo jiya jiya mai 'ya ɗaya, ita ma rabon gadon duk daidai za a yi mana malam. Malam.
To ai a tsaya ki ji. Idan kun shekarar 1000 da Alhaji, 1000, ita ko yau aka auro ta. Kuma sama dai yau aka haife ta. Amma mata Alhaji ce. Ya haɗe mutu a wannan tumunin takabar da ake magana a shi za ku haɗu.
Allah gafarta malam. To Hajiya na ji ita ta karɓi kashi ɗaya. To Hajiya babu ai ke barkanki. Wallahi barkanki.
Ko dukiya ta dama. Ni dukiya ba ta dame ni ba. Ɗana ne ke tunani.
Shi namiji za a ba shi rabon mace biyu. Idan aka ba mace 500,000 misali, misali nake yi. To shi namiji sai a ba shi miliyan 1. Domin shi namiji, da Allah hajiya kan saurara. Domin shi namiji shi ne yake iya ci da rabo a gado kuma ya ci da asibci. Yanzu ba dan Allah ya sa akwai ma 'yan matan ba. Idan ɗan namiji ƙwaya ɗaya ne, idan ubansa ya tara duk duniya tasa ce, in ya mutu shi zai kwashe dukiyar gaba ɗaya. Ya ci rabo ya ci da asibci, ko kuma mata sai dai a kasa ta kuɗa wani ɗauki ɗan dai a baku. A wannan shine haƙƙin da Allah Ubangiji ya faɗa. Ke kuwa ƙanwarsa ba ki da wani rabo in ba kuka ba. Saboda me? Saboda ya mutu ya bar ƴaƴaye. To sannan nan shine kowa a cikin ku ya ji haƙƙin da yake da shi nawa zai samu in ma ko nawa Alhaji yake da shi. To amma fa duk da muka zo za a yi wannan rabo sai an tara duk dukiyar Alhaji, an tara an buɗe wajen sirrinsa, ya fito daga kadarorinsa, an maga kadarorinsa, an ga takardunsa a ciki, shin ba abin Alhaji bashi?
Malam, Alhaji ai attajiri ne, sai dai shi ya bi bashi. Wa zai bi Alhaji bashi?
To shikenan, ala ayi halin dai abin da nake so hajiya ku yi haƙuri. Bashin nan in akwai shi tila da shi za mu fara. Idan kuma duk dukiyar da Alhaji yake da ita bashi ake bin sa, to duk kwashi ya za a biya shi.
Dr. Aliyu, ni ba na ji nan kuna magana kuɗin nan da Alhaji ba. To ni na ji ai kun yi magana kuɗin. Kuma na ji kuɗin da yawa, ni kuma to ka da su ne ko a'a?
To ai wacce ta fi ki yawan 'ya'ya ba ta yi min wannan tuhumar ba, ba ke zuwan jiya ba.
Tsaya ki ji. Alhaji sai da na yi ɓari huɗu a gidan nan, sannan yanzu ma ina da ciki, kin ga an haɗa ni ma ina da jimillan kuɗi dai na zancen 'ya'ya.
Yaushe kika fara sallah naga kwanan nan?
Saurara.
To da Allah ku dakata. Da Allah. Na gaya muku maganan nan fa da nake. Ba ni na ƙirƙire ta ba. Magana ce da Allah subhanahu wata'ala yi a littafinsa mai tsarki.
Kuma duk mutumin da zai raban gado, kowane ne shi, dole ta kan wannan hanya zai bi, ba zai tsallake masa ba, ko malam waye. Duk hadisan da suke magana akan gado suna magana ne fassara ayar raban gadon suke. Inda ike ɗin nan haka za a yi idan ko ina za ku je.
Allah ya gafarta malam, Allah ba da haƙuri.
To shikenan, abin da nake so da ku, inda na faɗa ɗin nan haka za a yi, domin haka Allah ya ce.
To.
Ba za a zarce haka ba. Ran da duk muka zo kuma ranar rabo kowace za ta bi. Amma dai ba za ku wuce 1 over 8 ɗin da aka faɗa ba. Shine tumuni. Haka Allah Ubangiji ya faɗa Alƙur'ani, haka za a ba ku.
Allah ya gafarta malam, yaushe ne za a zo a yi wannan kowa a yi habzi da abin da zai samu?
A'a, sai mu bari sai dai mun an yi binciken, tunda yanzu kaga ga ta taɓa zallaki. Idan ka gama tattara duk abin da Alhaji ya abin nan tare da 'yan uwansa da waye, to kuma sanan ne za a zo aiki.
To Allah ya saka da alheri. Bismillah, Allah ya gafarta.
A gaida gida malam. Allah ya tsare, a gaida gida. Allah ya kiyaye, mun gode. Mun gode malam.
Bismillah malam. Barista.
My girlfriend Yvonne to his house. The very first time she sets her eyes on Max, she became so interested in his possession, his house and all. In fact, I introduced her as my fiancée, but she said to Max that I'm only her boyfriend, not fiancé. This is Yvonne, my fiancée.
Oh. Wow.
I'm his girlfriend. We are not engaged yet.
Na ɗauki wannan sabuwar budurwar tawa muka je gidan Max. Kawai tana ganin sa, ba sai na ga ta nuna interest kamar tana son shi ba.
But I hope he's taking a very good care of you.
He's doing his little best.
We need to talk because we have many things to discuss. So I'm going to borrow your man.
Hajiya ya Fendo. Hajiya ya Fendo.
Ya Turai lafiya?
Ina Hajja Gana?
Ina ganin tana cikin side ɗinta.
Kirawo mana ita.
Hajja Gana.
Tunani na yi.
To.
Na yi shawara wa zuciyata na ce in gaya muku. Mu fa mun sha wuya a gidan nan.
Gaskiya ne.
Mun sha wuya a cikin gidan nan 'yan nan. Yanzu lokaci ya yi wanda ya kamata mu wataya mu sarara a cikin gidan nan. Mun samu gado, 'ya'yanmu sun samu gado. Mu warwasa mana, ku yi tunani mana, ko me ku gani?
Yaya Turai, gaskiya ne mun sha wahala a gidan nan. Amma ni kaina ya ɗan kulle akan maganar me ya kamata mami. Hajja Gana, me kike gani ya kamata mu yi?
Gaskiya kaina bai kulle ba kamar yadda nata ya kulle. Ni daman ina son duniya.
Haji gaskiya.
Saboda haka biki za mu yi mu cancare duniya ta san mun samu, mu manta wahalar baya.
Hajja Gana, ya Turai, idan fa muka ce za mu yi wannan, duniya fa za ta zage mu.
Kin ji ki. Da can duniyar bata zage ki ba sai yanzu da kika ci kwakwa, yanzu za ta zage ki, kina sarara da 'yan kuɗi a hannunki, to zauna duniya take zagi.
Tunda duniyar take wa ita ta sani, amma biki wajibi mu yi mu cancare mu ci karanmu kuma babu babbaka.
Gaskiya ne. To yanzu me abin yi?
Ku zo mu zauna shawara a zaune ta fita tsaye.
Gaskiya ne. Hajja Gana.
Ni abin da nake so a yi da ɓarin ɗinkuna da kwalliya da komai a bar min a hannuna, na ɗau nauyin su, ni zan nuna yadda za a yi.
Gaskiya ne uwar Didima, a dai harkar shagali ce na san kin wuce wajen.
Ba a baya. Alhaji ya mutu, kuɗi sun zo, mu didima mu hidima mu wace da mu da 'ya'yanmu. Lokaci ya yi. Ba wanda ya fi bare bari hidima.
Ai daman ni ce uwar liyafa, saboda haka kin san komai yana hannuna. Na ɓarin ɗinki da kwalliya da komai dai na abin duniya a bar min shi.
An ɗo Hajja Gana hulata Allah. Gaskiya.
Kun fara ko? Sai dai dole dai an yi shaɗe-shaɗe na dan girman Allah ku tsaya mu tsara abin da zai yi. Magana ake ta kuɗi a aljihu, kuɗi a jaka. Mu sha hidima da mu da 'ya'yanmu, mu wataya mu sarara. Naira ta zauna, Alhaji ya tafi.
Ba ki da matsala ya Turai.
To shikenan. Daina samun damuwa, yaran ne ba kya so a shi yake ɗaga miki hankali. To tunda muna jin Hausan, dole mu ci karanmu ba babbaka. Dole kuma mu yi rayuwa mu more kuɗin mutum da an tara an bar mana.
Gaskiya. To kawai tun na ƙanana, Hajiya, za ki fito da su wankakku ko gabu wanda in suka zo guri suka zauna a tebur an san mata sun zauna.
Kwarai, wanka iya wanka.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ke hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tambaya da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Mashahuri, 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 mashahuri.
Why did you tell Max that I'm your boyfriend, not your fiance?
You are my boyfriend. We are not married, so technically you understand what I mean.
Well, I don't like the way you made me realize it. In front of my friend?
Well, the truth is bitter, even if said in the dark.
I saw the way you were looking at Max. For instance, if he says he wants to date you, will you say yes?
Well, he is the kind of man every other girl wants. So yes, is that truth enough for you?
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, mashahuri, mashahuri.
Mashahur. Mashahuri, mashahuri, mashahuri.
Khadija? Khadija? Yanzu matan nan suna da hankali kuwa?
Mama, ko da hankalin nan dai baya aiki.
Mijinsu ya mutu amma wallahi ko a jikinsu ba su damu ba ko kaɗan.
Umma, abin da baki sani ba, yanzu haka sun haɗa kuɗin gadon da aka raba musu. Wai za su shirya fati ba.
Fati?
Fati.
Shi yasa fa aka ce fa idan za ka yi aure fa ka nemi mace ta gari. Ka nemi mata na gari fa. Yanzu ina amfanin irin wannan?
Wallahi ni kaina Umma, na yi regretting auren Ibrahim Antonio. Auren nan nasa shine duk ya kawo min wannan matsala. Kuma ni yanzu Umma ba na son zaman Adam a Lagos. Na fi so ya dawo gida.
A'a, Khadija, gara a ƙyale shi ya zauna a can. Ai da zaman gara zaman can akan zaman nan fa. Ke ko kin san cewa yanzu gidan ce musu ake gidan marasa tarbiyya? Wa zai yarda nasa ya zama irin wannan?
Allah Umma, haka ake ce musu?
Haka na ji, haka ake faɗa.
Assalamu alaikum. Sunana NC Ajo, ina muku marhaba da wannan bikin suka shirya. To ku ji daɗi lafiya.
Maraba.
A'a.
Kai, sorry fa na barku a tsatsaye.
Wallahi ba komai.
Wallahi aiki ne ta kama ni a cikin kusan sha'anin biki sai a hankali.
Wallahi da mun zo kai.
A'a, ku zo mu shiga ciki wallahi, ku zo mu shiga, ku zo mu shiga.
Tsaya ki Ni fa kin riga kin san ko biki na je bana daɗewa. Ni na san a zo a wani tara mutanen nan.
Ha ba zuzu. wannan bikin gidanku ne fa.
Yanzu kuma kin ga Wallahi saboda mutuncinki da darajarki na ɗago daga yanda nake. Amma dai Allah sanya alkhairi.
Amin.
Allah ya sa kuma a watse daga taro lafiya.
Amin.
To, Suri.
Na'am.
Mu tafi ko?
In je ina aikin ganna nan zama daren mai naƙuda ta samu katifa ai sai na ga abin da ya tura ya buzo na ɗaya mun ga kwal uwar daka.
To shikenan ni dai na tafi sai
Sannu fa.
Sai mun yi magana.
To bye bye.
Wow, a yanzu za mu gabatar da 'ya'yan gidan nan.
My name is Shamsuna Antonio Ibrahim. I welcome you all to this great occasion. Thank you.
Sunana Rani Antonio Ibrahim, ina muku maraba da zuwa wannan bikin.
Sunana Balbina Antonio Ibrahim. We welcome you all to this great occasion.
Sunana Tutu Antonia Ibrahim, ina muku maraba da zuwa wannan bikin.
Sunana Tuwa Antonio Ibrahim, ina muku kowa barka da zuwa wannan wuri.
Sunana Ra'isa Antonio Ibrahim, ina muku kowa barka da zuwa wannan biki.
Sunana Benazir Antonio Ibrahim, ina muku kowa barka da zuwa wannan bikin mai albarka.
Sunana Sa'un Antonio Ibrahim, ina ma kowa murna da zuwa wannan bikin.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, mashahuri, mashahuri.
A wannan gaba da muke ciki yanzu, wannan lokaci, Hajiya Babba, bismillah.
Mashahuri, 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 mashahur.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
Yadda aka yi da abincin gidan nan.
Ni kam Ra'isa, wannan bikin da kuke na cikar shekarar birthday maman ku nawa?
To ya gaya miki birthday muke yi? Kin ga mu fatin nan fa da muka haɗa na murnar mun samu kuɗi ne a raba mana gado.
Gado.
Yan mana gado.
To ya kyau. Ya kyau bari mu.
Ina gaya muku kuna ji ku? Kun sani? Idan aka gama wannan abu kuna da
Gaskiya an shirya wa bikin nan.
Gaskiya ba laifi.
Kai kin ga yanda biki ake biki iya biki kuwa?
To ke kuma ai su Umma sun samu kuɗi. Gado fa muka raba. Allah.
To, Ɗin ɗimemiya kishiya daga Maka.
Eh mana.
A rabon gadon ma da aka samu sai an wannan shirya uban biki haka?
Zauna nan, ai abin da ake yayi kenan.
A abin na yi ne ci gaba shan sigari da cokali. Lallai. Ah. Hello? Wayana na silent. Hello?
Yeah, sorry.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan gani nan zuwa. Ina zuwa. Lafiya? Broda na ne ya samu accident suna hanyar asibiti.
Allah ba shi lafiya.
Amin, an bari in je in na gama da wuri zan iya dawo.
Ba damuwa ki zaman ki haba abu lalura ai everybody will understand.
Haka ne.
Da Allah ki ji Allah kiyaye ko?
Thank you.
Ai sorry fa. Sannu. Oh Allah.
Wallahi Hajiya kin gansu ga su nan biki suka hada na murna wai Alhaji ya rasu an ba su gado.
Turai, wai haka ne?
Gwaggwa ba biki rabon gado ba ne, ni birthday na haɗa da 'yan uwana da 'ya'yana muke hidima a gidanmu.
Wallahi wallahi gwaggo ƙarya ne. Ke Ra'isa ba ke kika gaya min cewa a nan wajen bikin murnar rabon gado kuke ba?
Ni ma haka na ji.
Ke dakata, babu wani magana ɓoye-ɓoye. Gwaggo barin gaya miki, wanda ya riga ya haɗa kuma ya riga ya raba. Biki ne muka haɗa a cikin gidan nan saboda an riga an raba mana gado. Abin da nake son gaya miki gwaggo in baki manta ba.
Lokacin da Alhaji yake da rai babu irin arzikin da ba shi da shi. Amma idan muka haifi 'ya'ya a cikin gidan nan, saboda muna haihuwar 'ya'ya mata, gwaggo sai ki hana a yi mana taron suna. Ki ce wai ba za a yi ba.
Kaga, so nake yi ka rage musu farin ciki da walwala a gidan nan. Kuma daga yanzu duk wacce ta sake haihuwar mace ba taron suna. Ni ce na faɗi wannan. Kada Allah ka rufe mun baki. Ni da gidan ɗana a ce ba zan yi magana a ji ba. Waɗannan gayyar tsiya kawai ba su da kwaddin aiki sai haihuwar 'ya'ya mata.
Yayyenmu in suka zo gidan nan da ƙannenmu, wallahi sai dai su dinga zuwa ɓoye suna sata jiki a ɓoye su mana barka su fita. Don haka yanzu dole a bar mu mu yi abin da ranmu yake so, gwaggo. Abin da ba mu yi ba ne, gwaggo, da muke yin sa yanzu. A bar mu mu huta mu yi abin da ranmu yake so.
Goggo, ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín, bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́, àwa máa ṣó wà ń bẹ̀, tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú, ayé wa là ń jẹ báyìí.
Bola, Ni kike zagi?
Bẹ́ẹ̀ ni. Bẹ́ẹ̀ ni, ìgbà tọmọ yín wà ẹ̀ jẹ́ ká gbádùn.
Bola, bari guri ni ma in kora nawa bayanin. Hajiya Goggo, ya kike, ya lamarin duniya, bacin ran Alhaji baya nan. To yanzu da kin hana gaba kin hana baya, yanzu shine za mu yi gaba mu yi bayan ki gani da ranki. Kin gane? Godon gana ni ce Hajja Gana mai son duniya, Goggo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gana, ni kike gaya wa wannan kalmar ke ma?
Goggo kenan, da ke nake.
To ai daman ke baki ɗauka a karɓa. Tunda ba irin arziki ba ne ku. Iyayenki mutanen banza, mutanen wofi. Wallahi, wallahi da ke yar tarbiyya ce kuma kin gaji tarbiyya. Ai da aka gaya miki za a cire cikin nan, ai ba za ki ce dole sai kin aje mun shi a nan ba.
Goggo, ba fa kawai ne a ci mun mutunci ba, magana ne kawai na zubar da ciki. Kuma na ce ba zan zubar ba, saboda halaccin da na mishi ma har yanzu bai rama mun ba. Ai albarkacin abin da zai faru da shi ne cikin ya same ni. Wataƙila da ba haka ba da yanzu baya raye. Amma ki sa iyayena a gaba, kina ta zagin su.
Na zage su. Akwai abin da za ki musu, ki rama musu. Wani halacci kika yi mai? Halaccin da ya wuce da ya ce a zub da ciki, ki ce kin yarda. To tun da baki yarda a cire ciki ba, kai ta kama hanya ta tafi gidansu, tunda nan ɗin ai ba gidan ubanki ba ne.
Ni ma na faɗa hakan fa, goggo. Na faɗa mishi hakan, na ce madadin haka kawai mu rabu ya fi sauƙi.
Yawwa, je ki to ni na raba, je ki. Kaga. Maza, fita min daga gida. Fita.
Na tafi, goggo. Amma abin da ya aikata har ya sa aka mun wannan abin, tun da ke kika haife shi. Ai shi yana da tarbiyya, ki tambaye shi zai gaya miki. Amma ni ba zan iya kallon ƙwayar idonki na faɗa miki abin da ya faru ba.
Ke wannan, amma wannan yarinya baki da kunya. Rashin kunya zaki mun. Rashin kunya zaki mun fa fita. Mara kunya, mara tarbiyya. Au, karkata baya.
Na'am, gwaggo.
Har da ke?
Ban sani ba.
Ke dai wallahi baki da zuciya.
Ban sani ba, gwaggo. Sun ce suna yin birthday shine na zo in taya su murna.
Waɗannan matan da ba ƙaunarki suke ba. Duka zuba wacce take ƙaunarki.
Salamu alaikum. Bako.
Sanda zuwa. Tani sanda zuwa.
Bako. Bako, ina wuni, ina gajiya.
Yo, wanne ina yi ne? Me ka zo yi nan kai kuma? Au. Kai ma kana cikin wannan harkar shedancin? Kai da nike ganin ka aminin ɗana, ga gemu ga komai. Ashe kai ma mutumin banza.
Gwaggo, ai ce min suka yi an shirya wa Hajiya Turai birthday na cikar shekarunta, na zo in taya ta murna. Ai ban san me yake faruwa ba.
Shikenan. Babu laifi. Duk wacce ta wulaƙanta uwar mijinta, Sannan a hankali ita ma za ta haifi ɗa namiji, haka zai auro wacce za ta wulaƙanta ta.
‘Ya'yanmu mata ne.
Mata ne.
Ba mu da namiji bale a wulaƙanta mu.
Bakin ciki ko me aka yi sai kin je kin gaya mata.
Me yake faruwa ne?
To jama'a annaba ina muka tsaya?
Saurara, daga ina kike? Waye ya aiko ki ki zo nan gidan? Wallahi ki zaman gidanki ya kare a nan gidan. Bakin kira goggo ba, to goggo ma ta tafi da kuka saura ke. Sai ki bari idan kin sace sai ki zo mu tausaya mu baki, amma ba yanzu ba wallahi.
Wallahi ba mutumin da ya isa ya hana ni shigowa cikin gidan nan saboda gidan yayana ne.
Allah to ina ganin kamar zaki
Munafuka. Fita ki bar mana gida.
Amma kin san an raba mana gado ko? Ba ki da gado a nan gidan.
Kwarai. Wato tata waje fita.
Ku sani ba yanzu idan kina so a raka ki lahira ki je ki auri yayan naki. Amma nan da mu da ƴaƴanmu ne.
Ba mutumin da ya isa ya fita da ni cikin wannan gidan.
To
Liti, kar fa ka ji tsoro ko kunyar rubuta wani abu. Abin da muka tattauna nan ka rubuta tsaf shi za mu aikawa.
Ina kuwa?
Don ina tabbatar ma kaga wannan abun in shine aikinmu na ƙarshe a duniya, wallahi ba wanda ya isa yana mai shi. Sai mun koya masa hankali.
A ina mai tabbatar ma wani mutumin sai mun koya masa hankali.
Mu zai wulakanci. Kamar da mu shashashu ba mu san abin da muke ba. Yan iska mun taso tare duk an sha gwagwarmaya.
Wallahi.
Kun yi kuɗi kun manta da mu. Muna ji muna gani. Kai yanzu zai zo gidan nan ya ce mu abokansu ne. Yawwa.
Ya.
Alhamdulillah.
Hai. Hai.
Barista, kin bala'in burge ni yau fa. Seriously, I know we are going to win this case. Ko ma ya aka yi?
Ai bai ga komai ba, kuma wallahi sai ya je prison. Dan sun ga ba ta da gata, shi yasa suke so su lulluɓe zancen. Su ma makarantar da suka so su lulluɓe zancen, I will make sure an rufe wannan makarantar. Haba, wannan zalunci ai yayi yawa.
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci Allah ya ji ƙan iyayenka. Sassauci Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin Da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin, insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin, mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi, za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar olsa kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar olsa. Olsa ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maradi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, daga gobe zan zama ango.
Yusuf, Zulaihat ba ta son ka.
Ran da ta ɗauki wuƙa ta burma maka, ta farke maka cikinka, sai ka san haukan da gaske take yin sa.
Na rantse da Allah ba zan yi ba. Na rantse da Allah ba zan yi. Asma'u, me haka?
Dakata malam, ban ci maka bashin rantsuwa ba, ballantana in ce ka biya da wannan maraicecciyar muryar taka.
Dama haka kike a gidan nan? Abin da ake faɗa min dama gaskiya ne? Ki bai da kishiya kamar 'yar aikin ki. To ba a nan gidan, bari in gaya miki, ba a nan gidan ba, zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. Ina mijin naku yake?
Mallaka! Kamfanin Lafazi Entertainment sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye, labari da kuma tsarawa Nura Sada Nasimat, wanda ya ɗauki nauyin shirin Inuwa Lawan Umar, mashirin shirin Muhammad Manaja, wanda ya bada umarni Nura Mai Shabbabu.
Habiba, na fi buƙatar sanin yadda aka mutu a ragaya.
Ki tsaya kallon ruwa, kwaɗo ya miki ƙafa. Da ruwan ciki ake jan na rijiya.
Wallahi ba zan iya jure ganin wannan bakin wulaƙancin ba.
Boka! Boka, boka!
Ke! Me ke tafa da ke? Duk da mun san abin da ke tafa da ke, sake babu labari.
Yawwa, to boka, kamar yadda na faɗa maka, wannan yarinya dai ƙanwata ce. Tana cikin kuma wani hali na kishiya. To ba mu da wani gata da ya wuce ka. Shi yasa na ce bari mu zo mu same ka mu baka labarin abin da yake faruwa, a duba mana a taimaka mana doka.
Kai!
Yusuf, ina son mu haɗa kai da kai. Mu cimma wani ƙuduri namu.
Ya ina mata faɗa zaka zo kana sa mana baki? So kake ita ma ta halaka kamar yadda waccan ta halaka?
Bayan mun raba Ruƙayya da Mujahid, mun haɗa Zulaihat da Mujahid. Ina so mu yi amfani da damar mu mu kwashi abin da muka kwasa na dukiya mu ci gaba da tafiya.
Akwai shirin da nake na tafiya Dubai. Ina so zan je in ƙaro karatu da kuma kasuwanci.
Duka ƙarƙashin dukiyan waye zaki wannan wadaƙar?
Mijina mana, Mujahid.
Idan ya mutu kuma kamun wannan cikar burin nakin fa?
A, to a raba gadon mana, kowa ta yagi rabanta ta ƙara gaba.
Ashe duk wayonki ya zama na banza kenan?
Mallaka! Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Lafazi Entertainment. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Wallahi umma, na rasa yadda zan yi. Allah ya sa da yau kin gani da idan. Kai, kuna ji? Kowace ta tashi ta je ta ɗebi kayanta kawai ta tafi gida.
Mallaka!
Ga labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai kare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Nai kuka na ƙara sauƙi bai zo ba.
Su bai da sabo in yauce ba zai dawo ba.
Na mashahuri ne.
Mai suna mashahuri.
Mashahuri. Ita rayuwa ilimi ce, mai haƙuri shi zai dace.
In Ka samu mai ƙaunar ka ka dace, ita ko shahara baiwa ce.
Sai wata rana so ba zai dawo ba.
Ban yi zaton haka nan ba.